Duk gwamnan da aka same shi da ɗiban 'yan daba ya amfani da su akan ya murɗa zaɓe, ya tabbatar da cewar gobe ne zuwa jibi ya faɗi zaɓe. Mutukar ya faɗi zaɓe, ya sa kuma aka zo aka mani 'yan daba aka kashe wasu mutane, billahi la ilaha illa huwa, sai mun ɗauki mataki a kansa. Kowane gwamna ne a arewacin Najeriya za mu ɗauki mataki a kansa. Tun daga national za mu kashi kotun koli ta Najeriya. In ba a hukunta shi ba, za mu kashi kotun duniya. Sunana Alhaji Aminu Sarki Abdullahi, a Jarman Buhari, Abuja, Vice Chairman, Traditional Title Holders of Nigeria. Ƙungiya ce ta hakimai da masu riƙe da sarautun gargajiya na arewacin Najeriya.
Gashi saura kwana guda a soma kaɗa ƙuri'a a zaɓen gwamnoni da za a yi, wani jan hankali za ka yi?
To, jan hankalin da za mu yi ba wani abu ba ne ba illa magana ɗaya ce zuwa biyu. Akan wannan zaɓe da yake zuwa, ya kamata duk mutumin Allah, mutumin da ya san Allah kuma ya yarda da Allah, ya yarda da zaɓe akwai nasara, akwai faɗuwa. Idan ka faɗi zaɓe, ka yadda ka faɗi zaɓe. Idan ka samu nasara kuma, ka je gode wa Allah, Allah ne ya baka. Mu jan hankalin da muke so mu yi, ni Allah ya sani kuma manya na APC sun sani na national, irin gudunmuwar da muka ba APC suka samu nasara a sama. Don wata 2 da ya wuce baya, a ƙarƙashin wannan ƙungiyar tamu mun je mun zauna da Badaru Abubakar akan wannan tafiyar wannan ƙungiyar tamu da yadda za mu ba APC nasara su ci zaɓe. Kuma sati 3 kafin zaɓe mun zauna da Minister Special Duty George Akume akan yadda za a yi APC su samu nasara akan wannan zaɓe nasu. Kuma Allah ya ba mu nasara, yanzu an ci zaɓe, an yi nasara. A ƙarƙashin wannan ƙungiyar tamu ta 19 states mun ba da gudunmuwa sosai, an ci nasara, an samu nasara. To ba ma son wani mutum akan son zuciyarsa ko biyan buƙatarsa shi kaɗai ya ce yana so a zo a tashi tashin hankali a kashe mutane akan biyan buƙatar kansa saboda bai yarda da Allah ba. Ba ma goyon bayan wannan, ba ma goyon bayan wannan. Kuma abin da nake so in ji hankalin uwar jam'iyya ta APC National, dan vice chairman abokina ne Northwest, zan tura masa takarda, mu rubuta takarda a ƙarshen wannan ƙungiyar tamu, za mu tura masa takarda akan cewar ba ma son a cikin jihohin arewan nan a ce an samu wata jiha guda ɗaya wacce wani ɗan takara ya fito daga opposition party ya ci zaɓe, aka samu wasu latattun mutane suka haɗa kai da 'yan sanda da jami'an zaɓe su ce za su abin da suka yi a baya su za su murɗa zaɓe. Dan mutane an murɗa musu zaɓe a baya ba su yadda ba, sun yi haƙuri mun tausar da mutane. Amma a this time around mutane suna cewa ba su yadda a murɗe musu zaɓe ba. Kuma kai yanzu ɗan jarida, ina so ka yi tunani, yanzu Kaduna sanatoci guda uku ne a Kaduna, duka na PDP ne. Ta yaya APC za su ci Kaduna? Kano sanatoci guda biyu NNPP ne. 'Yan majalisu na tarayya NNPP suna da wurin guda 18. Kaga APC suna da 30, NNPP suna da 70. Ta yaya za ka yi conference ɗin wannan ka ce wa'annan mutane za su ci zaɓe? To ba muna supporting ɗin wata jam'iyya ba ne ba, dan ni ba wanda bai sani ba a national. In ka je ka samu su Malam Garba Shehu abokaina ne, su Ambassador Lawan Kazaure, protocol na shugaban kasa, duka abokaina ne, su DGSS Lawan Daura, duka muna tare da su a national. Ga ministoci nan da muke tare da su. Mu ba ma goyon bayan wani mutum saboda biyan bukatarsa shi kadai ya ce yana so a zo a yi zaɓe, a zo a ƙwace zaɓe. Kuma wallahi azimu wannan ƙungiyar ba wai ina magana ne a yawun kaina ni kaɗai ba, muna magana ne da yawun 19 state na arewacin Najeriya. Duk gwamnan da aka same shi da ɗiban 'yan daba ya amfani da su akan ya murɗa zaɓe, ya tabbatar da cewar gobe ne zuwa jibi ya faɗi zaɓe. Mutukar ya faɗi zaɓe, ya sa kuma aka zo aka mani 'yan daba aka kashe wasu mutane, billahi la ilaha illa huwa, sai mun ɗauki mataki a kansa. Kowane gwamna ne a arewacin Najeriya za mu ɗauki mataki a kansa. Tun daga national za mu kashi kotun koli ta Najeriya. In ba a hukunta shi ba, za mu kashi kotun duniya. Ba wata da za a yi mutane su a kudu suna yin haka. Wai ka taɓa gani yanzu a kudu ya zo ya ce shi bai yadda ba, shi sai ya ci zaɓe, sai ya murɗa zaɓe? Sai mu a arewacin Najeriya mu ne mu san kanmu ba. To mu masu sarautun gargajiya ba za mu yadda da wannan abun ba. Wannan shine jan hankalin da na zo da shi. Wannan shine jan hankalin da na zo da shi.